To shine aikin ƙwarai duka, ana son kai na gaba ya zama ka ba da kyakkyawan misali. Kamar yadda ka ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo an yi umara, ana son kowa ya aske kanshi. Ya ce musu sahabbai, "Ku aske." Sai ba su aske saboda gayanan sun zo kusa da Makka za a shiga, an hana su shiga. Ba su ji daɗin wannan, ransu ya ɓaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen iyalin shi Maimuna, yake tambaya ta, yake gaya mata, ya ce, "Ummi Salma," ya ce, "Ummi Salma, kin ga na ce masahabbai su aske, ba su yi aski ba." Sai ta ce, "Ya Rasulullah, je kai ka fara aski. In ka yi aski suka gani, kowa zai yi." Nan take ku manzan Allah ya zo ya nemi wanzami, ya ce ya aske mai kanshi. Tun da ya aske, sauran mutane ba sai an ce musu su yi ba, kowa ya tashi ya ta yi. So wannan yana da kyau a ce kafin za a kira 'yan ƙasa ku ba da, to ku da yake ku ne shugabin ne, kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwa. A ji wani shugaban ƙasa ya ba da miliyar kaza ko miliyon kaza, wani minista kaza ya ba da kaza, wani kaza ya ba da kaza. To kaga nan wannan zai taimakawa wajen 'yan ƙasa su ma su ƙara fitowa.
Ader TV. Ader TV. Taku ce.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan hili namu na muhawara mai suna Zancen Ƙasa. Kamar yadda kuka sani, tun da aka samu wannan al'amari na juyin mulki a ƙasar Nijar, a kowane lokaci mukan gayyato maluma a wannan dandali domin tattaunawa da su akan abin da zai ƙara ƙasar mu gaba, ya ba mu damar wato lalabo hanyoyin tabbatar da cikakken 'yancin ƙasa da kuma hanyoyi daban-daban na cigaban ƙasa. Dangance da haka, a ranar yau ɗin nan mun gayyato malamai waɗanda za mu tattauna da su akan dalilan girka gidauniyar nan ta ceton ƙasa da ake ta tarbata kuɗaɗe domin tafiyar da ayyuka daban-daban na ginin ƙasa, manuhohin ita wannan gidauniyar da tsarin da aka yi domin kiyaye ta, da kuma sauran wato ire-iren hasashen da ake yi saboda ta amfani ƙasa a nan gaba. Dangance da haka, a wannan zaure yau muna tare da Malam Bira Amadu, wanda yake shine mataimaki na farko na shugabar kwamitin zartarwa na ita wannan gidauniya ta ceton ƙasa. Sannan muna tare da Malam Ibrahim Bubakar da aka fi sani da suna Ibe, shi kuma wakili ne na haɗin gwiwar ƙungiyoyin matasa da suka tsaya ga kansu a nan wato babban birnin Yamai saboda ceton ƙasa. Muna tare da Jamila Abdu Ali, ita kuma wakiliya ce ta haɗin gwiwar ƙungiyoyin hararen hula waɗanda ke kwana tsaye saboda sa ido akan abin da zai je ya zo domin kare ƙasa da kuma martabarta. Muna tare da Ustaz Muhammad Alasan, malami ne, limami na masallacin Cangarai, ɗaya daga cikin malumanmu da ke faɗakar da mu a kowane lokaci akan al'amuran addininmu da kuma rayuwa. Malamai, assalamu alaikum. Tare da ku, in Allah ya yarda, za mu tattauna akan waɗannan al'amura da na tabo yanzu dangance da gidauniyar ceton ƙasa. Da farko za mu soma ne da Malam Bara Amadu, a matsayinka na mataimakin shugabar wato kwamitin zartarwa na ita wannan gidauniyar. Muna so mu ji kamar wani irin hasashe ne ko bisa kan wani irin dalilai ne yasa ita majalisar ceton ƙasa ta soji ta girka wannan gidauniyar kuma aka ɗauko ku mambobi domin raya ta.
So, assalamu alaikum. Muna godiya da wanga lokacin da ORTN ta ba mu don mu zo mu ba 'yan ƙasa haske biskan wa gidauniya da an ka kawa. Tunda kun san tun watan da an ka yi juyin mulki, ƙasarmu tana fuskantar wasu matsaloli, wasu takunkumi da an ka zo an ka hauda mana. Takunkumin nan kuma suna da mahimmanci da yawa, tunda yau mun san cikin halin da ƙasa take ciki. Kuɗi bai shiga, abinci babu, akwai karamcin rishin jiwar mutane cikin ƙasa. To wannan ya sa sabbin gwamnatin da sun ka zo na riƙon ƙwarya sun ka diba, sun ka yi lissahi, yau mutane sun ce suna so mu nemi incin kanmu. To samun incin kai kuma yana so kowa 'yan ƙasa su tashi A yi tsintsiyarki maɗaurinki guda. Donc yau mun san da muna da kamar biskan abin, muna da problème in biskan tsaro. Ok, tsaron cikin gida. Muna da matsala kuma ta samar abinci, kuma da tabbatar da ilimi cikin ƙasa. Yau mun gani cikin ƙasashe, cikin ƙauyuka, mutane da yawa sun, saboda rashin tsaro, sun bar wurinsu. Donc saboda wannan, CNSP ta yi lissahi, ta ce yanzu za a kafa gidauniya, gidauniya ta ceton ƙasa, ta neman incin kanmu, don mu samu mu tabbatar da tsaro cikin ƙasarmu, shine na farko. Na biyu, don a samu a tabbatar da ilimi, a ba yara su samu su tai su yi neman ilimi cikin ƙasashe ko ina. Na uku shine yau mun ga tun da an kai juyin mulkin nan, mata da matasa yanzu suke dabubu biskan rond-point rond-point a nan Niamey da duk cikin jihohi na Niger. Suna nan sun yi mobiliser. Donc ya kamata matasan na gobe, in yau turawan sun ka samu sun ka bar ƙasa, dole a samu musu kuma abin yi, aikin yi, don su ma su zo su kawo tasu gudunmuwa saboda a nemi a tadda ƙasar ga. Donc shi yasa gidauniyar ga an ka zo an ka kafa ta.
Na'am. Waɗannan su ne dalilai na farko manya-manya. To, ba da lakahi mu sake dawowa gare ku, bari mu ji ta bakin Ibrahim Bubakar Ibe. A matsayin ku na ƙungiyoyin matasa, ku wane kallo kuke ma wannan gidauniyar da aka girka?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Malam Bizo, muna maka godiya da ka ba mu dama dan mu zo mu furta albarkacin bakin mu a yau bisa kan wanga Télé Sahel. Lalle tunda aka yi juyin mulki, kamar kan da kuka ce, mu 'yan Collectif des Jeunes Déterminés de Niamey, lalle muna cikin harkokin da ake nan gai tun da aka fara. Mais wanga gidauniyan ga da aka sa, tun da aka sa ta muka maida hankalinmu a gare shi. Shine yaya, lalle yana da kyau, amma abin da ya kamata, hankalin da muka maida a gare shi, duka ɗan ƙasa, duka inda yake, yana da kyau a ce an yi gidauniya, sun sa point point, kamar kan da ya faɗi, haka ne za a yi, haka ne za a yi ceton ƙasa don a taimaka ma al'umma da abinci, yana da kyau. Amma a san da cewa kuma gidauniyar kamar kan da suke nan suna yi, ya kamata a ce duka dala ke shiga, dala 2 ke shiga, dala 3 ke shiga, wani ya ba da dalan shi, duka a zazzana su guda, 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 wanda ke sa 'yan ƙasa gaba ɗai su ba da haɗin kansu. Saboda me na faɗi haka nan? Saboda har yanzu lalle ana ga ba da, mun hira da wasu har yanzu suke cewa suna nan tukuna suna ga dibin wannan gidauniya su ga yaya ne tahiyar shi ke yi, yaya ne tahiyar da aikin
Kamar ba su gamsu ne ba da.
Ba su gamsu ba har yanzu.
Har yanzu.
Har yanzu ba su gamsu. Tunda akwai wasu da in sun gamsu ba miliyan guda ba, har miliyar ma akwai ɗan ƙasan da ke iya ba da shi. To, insha Allah suna nan suna diban wannan tahiyar da gidauniyar ne tukuna.
To, madalla. Malama Jamila, a naku ɓangare na ƙungiyoyin mata, ya kuka ɗauki wannan labari na cewa gashi an girka gidauniya, ana buƙatar taimakon 'yan ƙasa?
Wannan, a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Ina ma Allah godiya da ya kawo ni wannan zaure na muhawara. To, abu ne wanda mun ji daɗin shi. Kan ma gwamnati dama ta kafa gidauniyar nan, mu can a Brigade de Veille dama mun fara samu taimako. Saboda me yasa gidauniyar aka wankin? Don saboda a ƙara ma 'yan ƙasa damtse, su ƙara son ƙasarsu fiye da ransu. Kuma shi ne aka yi shi. Da aka fara ma can Brigade de Veille, sai mutane suka gani abun yana ci gaba.
Kamar tarbata kuka yi wajen ganku ko wasu ke kawo?
A can dama daga can aka fara taimaka ma, aka fara tallafa ma 'yan jeunesse da suke can suna kwana, suna babu ma jeunesse, kowa da kowa ne. Don gudun abubuwan ya tafi yadda ya kamata. Donc daga baya kuma sai gwamnati ta kafa ta. Donc de façon formelle aka kafa ta. Ni abu guda ne zan ce, wannan gidauniyar da aka yi, kamar yadda Ibe ya ce, ya kamata a huto dala guda da take shiga, ga abin da ya shiga, ga abin da yake huta. Kuma ya kamata ma, kamar a ce su yi plan d'action. Miye plan d'action?
Me ya kamata a yi? Menene a gulguje wanda 'yan ƙasa suke cikin kunci? Kenan a yanzu wanda 'yan ƙasa suke cikin kunci, akwai ƙarancin abinci, akwai ƙarancin magunguna da éducation. Su ya kamata a gulguje a yi plan d'action, a yi a san yadda ya kamata a sahwara abubuwan, kuma a gwada ma 'yan ƙasa le concret, menene su gani su ji, ba ji ba, gani. Kenan in sun gani, sun gani ana yi, don ne an siya abinci ana ba da, jihohi ana ba da. Kenan wannan akwai wanda kamar Ibe ce, mutum sai iya ba da ma fucin miliyar ma, paske ya tabbata ya gani. Tunda 'yan ƙasa fi sibillahi sun yi tsayin daka, suna daidai gwargwadonsu.
To madalla. Malam Ustazu Muhammad Alhassan, ku ya kuka ɗauki wannan labari na girka wannan gidauniyar?
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da roƙon shi da tsira da aminci ga fiyayyun halittu, muna gode mishi, muna kuma roƙon shi ya sa mana albarka.
Amin ya rabbi.
Kuma godiya ta musamman gare ku, Alhaji Bizo, da kuka gayyato mu a cikin wannan shirin, da kuma 'yan uwa abokanan muhawara da masu kallon mu da sauraron mu baki ɗaya, ina gaishe ku da gaisuwa ta addinin Musulunci wacce ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alaikum salam.
Hakika gidauniya ta ceton ƙasa da taimakawa juna wani abu ne wanda aka girka aka kuma yi shi kamar yadda dama addinin Musulunci ya karantar da mu.
Na'am.
Ga duk wanda yake karanta Alkur'ani mai girma da kuma tarihin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zai san cewa irin waɗannan abubuwa na taimakekeniya wa juna ba baƙin abubuwa ba ne ga musulmi. A cikin Alkur'ani sama da aya 73, Allah yana kiran al'ummar musulmi, ku ciyar da dukiyarku, ku taimaka wa junanku.
Na'am.
A rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ya yi ta ne yana karantar da mutane yaya za su taimaka wa juna, yaya masu ƙaramin ƙarfi za a tallafa musu da abinci da sauransu. Hasali ma akwai ayyuka na addini da yawa wanda an shar'anta su ne don a taimaka wa juna, kamar zakka da sadaka da dai sauran abubuwan da addini ya ce a yi kaza, a ciyar da dukiya, addini ya shar'anta su ne don a taimaka wa juna. So sadda suka yi wannan tunani na wato girka wannan gidauniya, suka kira malamai, suka nuna musu ga fa wani aiki da muka kirkiro. Gaba ɗaya malamai suka goyon baya, suka nuna goyon bayansu, suka amince, suka yadda da wannan abin, don dama abin da suke kiran al'umma a kan shi kenan shine a taimaka wa juna. Har me yake suna, waɗansu suka karanto ayoyi kamar misali inda Allah mai girma ɗaukaka yake cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, duk aikin alheri, in ji Allah, ku taimaka wa juna a kan shi.
Na'am.
Allah ya ce wala ta'awanu alal ismi wal udwan, amma kar ku taimaka wa juna kan duk abin da yake kumshe da zunubi ko kuma ƙetare iyaka.
Na'am.
Da dai sauransu. So shi yasa wannan gidauniya ta zo daidai lokacin da ake buƙatar ta, ta kuma yi abin da ake ya kamata duka ta yi na taimakekeniya da kuma nuna wa al'umma jin kai da tausayi.
Na'am. To kafin mu sake dawowa kenan bisa wannan fanni din, Bara Amadu, yanzu bisa zancen da shi Ibe ya taɓo, ya ɗan kyahoto ku akan ya kamata a ce kuna ba mutane haske sosai akan abin da ya shigo. Bayan haka kuma ita ma Jamila ta ce ya kamata a ce kun zana waɗansu daga cikin muhimman ayyukan da ya kamata, ko kuma a ce kun fara ma gadan-gadan. Ina aka kwana game da haka ko?
To, Malam Bizo, zancen nasu gaskiya ne, yana da muhimmanci. Yau gidauniyar ga da anka kafa ta, yanda na gai, mission uku anka bata. Na farko shine na gai da na ɗauki magana nake matsalar da muke na farko ƙasar mu take fuskanta shine na matsalar tsaro. Yau in babu tsaro ba a iya yin komi, in babu kwanciyar hankali, in ɗan Niger bai iya yawo ya kwanta ya tashi babu kaman fargaba. Na farko mission shine na tsaro da anka ba gidauniyar ga ta nemi ta kawo tallahinta. Na biyu shine da na gai, yau muna da 'yan uwanmu wanda rashin tsaron nan ya sa sun ka bar gidajensu, sun kai gudun hijira. Gidauniyar nan aikinta shine a nemi a maido mutanen nan su koma wurin gidajensu.
Ko inda suke, a tallafa musu saboda su samu su yi aiki, in na noma ne, in na Na kiwo ko na sana'a.
kiwo ko sana'a.
Yau mun san da yawa mata yau ƙasanmu, économie mu mata suke ga riƙe ta. Tunda yau mace in anka diba cikin jiha-jiha suna ɗauka kayan abinci da suke shuka, suke transformer, suke saida, suke sarrafa su. Na uku shine na magana ilimi. Donc su ne mission ta farko da anka ba da a court terme da ake cewa kamar nan zuwa Wannan ne na farko da ya kamata abin ga gidauniyar ga ta kula da shi.
a gaggauce dai ana so a yi. Na'am.
Shine wannan da.
To yanzu ta fara ko kuma mi take jira?
Yanzu yau le 11 muke, yau watan mu guda da anka kafa gidauniyar ga. A wata guda da anka kafa ta yau, mun samu adadin kuɗi da kaya haka da ake ba da na hannu, valeur su na miliyar 2. Miliyar 2 da wasu 'yan ɗigo sama. Donc su ne muka samu. Yau miliyar 2 ga da muka samu, muna kuma inda Ibe gai kullu yomi in kun ka diba biskan télé ko teluluka da radio, muna ba da sani dalla dalla, dala guda ta shigo ana communiquer shi biskan télé nationale, biskan sauran chaîne da radio. Ana gaya a ce Malam Ibe ya ba da dala 20, Hajiya ta ba da jika, wani ya ba da jika. Adadin kullum kuma cikin ordonnance da aka ba mu, cikin mission da aka ba mu, muna ana communiquer wannan kullum. Kuma akwai point de presse da muke yi chaque dimanche. Muna zuwa cikin, me ake cewa, biskan télé-télé, muna ganin abin da muka samu. Na biyu, me aka huddo kuma, nan da sati 2 da sun ka wuce, mun huddo wata na'ura da ake ce mata plateforme, wanda yake ba adadin duk ɗan ƙasa ko ba ɗan ƙasa ba ya samu ya tai biskan internet na gizo, yana samun sani nawa ya shigo, wa ya ba da dala, mi an kai da dalan nan. Dan saboda yanda sun ga gayi, gidauniyar nan ta ƙasa ce, ta kowa ce. Ba tamu bace mu wanda anka kawa ko su 'yan membre ɗin CNSP, ba nasu ba ne, ta ƙasa ce. Tunda so muke kowa ya ba da haɗin kai. Yanda Sheikh ya gayi, abu ne yake da muhimmanci, in kowa ya amince gare shi, za a ga albarkacin shi. Donc muna ba da haske biskan duka dala guda da ta shigo, kowa yana samu, babu kamar a ce a wane kamata ya gani nawa ya samu. A'a, akwai harkar transparence saboda kowa ake so ya ba da haɗin kai, saboda yanda Ibe ya gayi, in mutane sun ka samu, sun ka san lalle, sun ka amince. Tunda me yasa yau mutane suke ɗan shakku-shakku? Tunda a da sun samu irin wannan, an saba yin irin wannan gidauniya da mutane su zo su kawo arzikinsu, amma daga baya ba su san me an kai da shi ba. So muke wa gidauniya ta koma mana tasiri ke biskan yanda sabon yanda ake so, yanda ƙasa ga ake so ta koma sabon salo da muke so mu ta yi. Shi yasa wa gidauniya ko za ta koma tasiri gare mu. Duk abin da ta shiga, dala guda ta shiga, sai an gaya ma wani dala guda ta shiga. Dala guda da za ta huta, ba a hudda ta in ba a gaya ma 'yan ƙasa ba ga abin inda dala ga za ta ya. Alƙawali ne da shugaban ƙasa mai martaba Général Tchiani ya gaya muna, ya ce muna bai so dala guda da za ta shiga gidauniyar ga a hudda ta ba da sanin 'yan ƙasa ba, ina ta tai. Kuma sai ba a kashe ba, sai na zuwa gaya musu, a'a, sai an gayi dala da ta shigo ga inda za a kai ta, kuma ba a kai ta cikin abin da ba takarda ba ta rubuta ba. Na farko shine nake a samun ma sojojinmu abun aiki, a sa musu makamai na ainihi don su tai su yi yaƙi da 'yan ta'adda gari yau da suke hana mu mu samu kwanta mu tashi ko mu tai mu yi noman ranin mu yadda ya kamata. Donc na farko shine mission principale, a samu arzikin da za a kawo tallahi, a kawo lahiya cikin ƙasa harka wajen tsaro. In aka samu tsaro yanzu akwai na biyu da nake za a tai a ga mata da maza da matasa. Yau mun san ƙasashenmu muna da adadi kashi 80 biskan 100 duka mata ne da matasa. Yau matan nan da matasa su ne da za su koma mana gimshikin gobe saboda ƙasarmu ta samu ta hudda kanta cikin wanga sha'anin da muke ciki.
Na'am, na'am. Na'am, to Malam Ibe, mun zo gare ka. Yanzu shi Malam Bara ya yi bayani akan manuhohin ita wannan ƙungiyar, wadda gidauniyar da aka kafa. Na farko dai abubuwa waɗanda suke a gurguje. Bayan waɗannan abubuwa a gurguje, ku a naku ɓangare, ko kuna ganin cewa ya dace waɗanga abubuwan su ne kukan 'yan ƙasa da suke buƙatar, ko kuma akwai wasu hanyoyi da kuke ganin cewa ya kamata a ce an ƙara cikin wannan?
Madalla.
Lalle wa'anga da ya zana duka abu ne da ya kamata, abu ne masu kyawu. Fi sabilillahi, mu ma mun yi godiya da su. Parce que yau da an ce matsalar Niger, abu na farko wanda duk ɗan ƙasa ke fara samu a kai shine matsalar sécurité, matsalar tsaro. Matsalar tsaro. Yau kuma alhamdulillahi, mun gode ma Allah, mun fara ganin haske cikin wannan tahiya Ta tsaro da muke nan ga gani.
ta tsaro.
Tunda in mun koma baya, a kwanan baya muna da matsalar tsaro ƙwarai ƙwarai, wanda kamar kanda ya ce mutane suna tashi da wani jiha da wani ƙasarsu suna zuwa wani waje. Amma yanzu alhamdulillah abin ya fara yin sauƙi. Lalle yana da kyau tun na point su na hwarin matsalar tsaro da suka sa. Na biyu kuma, ba a zancen ƙasa ba a kawo zancen matasa. Da an ce ƙasa, menene ke tadda ƙasa? Matasa. Tunda kuna Hausa ga ca yara manyan gobe. Kenan ya kamata kuma wa'annan mutum da mu yanzu lalle zuwa gaba mutane tahiya za su yi, yaran nan su ne za su zama Niger, su ne za su zama manyan gobe, manyan Niger. Kenan su ma ya kamata in an ƙare da wannan point wanda ya ce a juya baya a gani wa'annan matasa, kamar magana da nake nan gai bayan point ukun da yake matsalan tsaro, matsalan abinci, wannan dole ne da
Da shine tallafa ma matasa da mata.
Tallafa matasa. To tallafin nan ya kamata a diba a gani, tunda cikin matasan ma akwai wanda suke karatu, akwai wanda ba su ke karatu, wanda ba su nan ga karatu. Don cikin matasa wanda Allah ya sa bai karatu ba, kamata ya yi cikin gidauniyar nan, cikin tahiyar gidauniyar a samu wani abu, in wani entreprise ne ake créer saboda mutum ya zo ya koyi aikin hannu ko wani abu, abin da ga sa matasan nan su ma su samu abin da yake yi. Yana da kyau.
Ko ma ƙasa ta yi kamfanin da za ta ɗauka su aiki ba.
Kwarai, wannan ma muke so, ƙasa ya yi wani kamfani wanda yake ɗaukan wa'annan matasa a aiki. Amma har nake ci gaba kuma, Malam Bizo, yau lalle cikin aikinmu na faɗakarwa, na sensibilisation da muke yi, muna tahiya jaha jaha jaha. Ai lalle wa'anga suna da kyau, amma su yi maza, su yi maza su fara aiki.
Su fara aiki.
Aikin yana da kyau, kamar da aka ce a gani a ƙas. An fara samun haka, an fara samun haka, yana da kyau. C'est très bien abin da suke, ana hita kowane sati ana ce muna haka aka samu, ɗan ƙasa yana gani. Wannan yana jayo hankalin 'yan ƙasa su fara yarda, su ƙara yarda da lalle ba irin na da ne ba. Yana da kyau, amma A fara aiki dan a gani ina ne aka kwan.
a fara aiki.
Ok, mun samu miliyar 2 hakan ga. Cikin miliyar 2 haka ne muka fara yi, haka muka hidda, mun shiga mun sa cikin hakan ga, dan ba a fara maza maza a yi zancen tsaron wannan kuma da zancen abinci. Wallahi kana ji, yau muna da yunwa sosai. Bari in buɗe wani parenthèse, na shiga cikin jiha-jihar Niger cikin sensibilisation tun da aka yi wanga juyin mulki, na jayo hankalin 'yan ƙasa don mu samu tushen kowane ɗan ƙasa wanda a cikin daji. Yawancin duka, menene suke gaya muna? Wallahi sun kai wata 2 ba su ci shinkafa ba, su sai shinkafa ba. Abin yana bada, in ka fara jin shi kamar kai kuka. Saboda me? Saboda rayuwar da ake ciki yanzu. Kenan ya kamata maza maza, gaugawa da a gaggauce a san menene za a yi. In wani abu za a hidda ciki bayan an ƙare sayan wasu makamai, a samu a ɗauko wani abu cikin wannan gidauniyan. Lalle ba a iya ma kowa, mais ana iya zuwa a sayi wasu abubuwa, a sayi abinci a kawo, a rage farashi, saboda duk wani talaka ɗan ƙasa ya san me ake ciki, ya samu ya sai abin nan. In ba a iya ba kowa, lalle ba a iya ba kowa, amma a samu A karya farashi, kowa ya samu.
a karya farashi. Na'am.
Bayan haka nan, muna da maganoni da dama, muna da point da dama da muke son musu proposer. Lalle ana iya a yi haka nan, amma wannan kuma ba a yin shi kullum. So muke mu 'yan ƙasa mu tashi mu gina ƙasanmu. Tunda dai yau abinci taya muke mu saye, kamata yi gwamnati ta bada hanya 'yan ƙasa, jeunesse wannan da muke, mu tashi mu fara gina ƙasa, mu gina ƙasanmu, aikin hannu, aikin noma, mu sa shi gaba.
aikin noma
Rijiyar wannan daga gare mu, gonakan nan na shinkafa da wasu gonakai duka da aka gare mu, mu tashi mu gina su, mu bar tsaya kuma sai an je an ɗauko abinci an kawo mana.
Wannan ne ya kamata bayan wanga point da suka ce gidauniya ya ƙara dibin wannan. Muna godiya ƙwarai parce que mun je cikin wannan tahiyar da gidauniyar nan, shugaban ƙasa Général Tchiani da kanshi, da kanshi ya sa hankali a wannan aikin, a tahiyar da wannan aikin gidauniya. In dala ke hita, mun ji labarin cewa wallahi sai ya biya a wajen shi, sai ya dibi mi ake da shi, yaya za a yi wannan. Kuma alhamdulillahi yana da kyau. 'Yan ƙasa muna musu, muna kira 'yan ƙasa su ƙara, en tout cas, don zumunci, su kawo gudunmuwarsu cikin wannan gidauniya saboda tahiyar da aikin ƙasa, insha Allah.
To, madalla. Jamila Abdu, ke me za ki ƙara game da waɗannan manuhohi na ita wannan gidauniyar, ganin cewa matsalolin suna da yawa waɗanda ya kamata a ce an sara ma sanda?
To, alhamdulillah, na gamsu da abin da Amadu ya waɗi da Ibe. A gulguje ni ma zan ƙara wa'ansu abubuwa. Kamar yadda suka ce, bisan na farko na tsaron dai, shi wannan wajibi ne, saboda in babu kwanciyar hankali ko abincin ba za ka wuto ka ci ba. Don ku na biyu, bisan abubuwa na abinci. To, bisan abubuwa na abinci ina so in ƙara, kamar lokacin da Baba Tanja, Allah ji ƙan ran shi, ya yi Programme social de la République, j'aimerais, ina so a yi reconduire abubuwan da ya yi. Ka san lokacin da ya yi shi, ya yi yaƙi da yunwa. A Nijar, kai ka nemi ma ɗan ƙauye babu shi, bai zuwa birni, saboda bai da yunwa, bai da ishirwa. Suna kiwo, suna noma.
Ana ta ba su.
Ana ta ba su. Don ina so a ko projet ne a tallafa ma 'yan ƙasa. Duk wanda yake, in noma kake so ka yi, a tallafa maka. In kiwo kake so, a tallafa maka. In bisan kasuwanci na tallafa, ko bisan wani ferme ma na kiwon.
Duk wani aiki dai da zai ka
alheri. Ka iya. Kai ni har ma 'yan bara, ya kamata duk wanda aka ga yana bara, kaga muna da hilaye, muna da réserve, duk a yi yaƙi da wannan san banza da mutane suke so, a kama su, a kai su yi aiki.
Na'am.
Bai kamata mu yi yaƙi da talauci, mu yi yaƙi, muna da hilaye, muna da ruwa, muna da arziki. Bai kamata a ce ba har a ce Nijar sai an kawo mana abinci. Ya kamata mu yi yaƙi kuma mu yi sensibilisation. Il faut reconnaître kuma abubuwa 'yan ƙasa wa'ansu ba sa son aiki. Mu yi yaƙi da wannan. In aka komo aka yi yaƙi da wannan, za ku ga komi yana zuwa. Kuma kun san gida, mata gida ne. Ya kamata in namiji mace babu kwanciyar hankali, in mace bata kwantar maka hankali ba, kai da kanka baka san inda ka nufa ba. Kenan ya kamata mata yanzu babu wanda yake zamne, a tallafa ma mata su yi tsayin daka, su ma su kama ma maza bisan abubuwa da yake wakana. Akwai kuma abu guda da nake so, wannan gidauniya ya kamata a ce gwamnati ta fara yin ta. Da kamata a ce daga gwamnati ta fara. 'Yan ƙasa sun yi nasu, su ma ya kamata su ma su huto. Shine yasa zai sa 'yan ƙasa su ƙara gamsuwa.
Su ma kamar ya kike nuhi?
Kamar su ma su ba da gudunmuwarsu, su ma ga sunan gouvernement haka, wane ya ba da haka, wane ya ba da.
Minister wane ya zo ya ba da, DG na wuri kaza.
Kowa ba, ban huda kowa ba.
Duk dai wasu.
Duk ya kamata a ce su ma sun tallafa. Ga sunan su ma sun yi nasu gudunmuwa, wanda ya ce to su ma masu rawa sun yi bare mu. Su da 'yan ƙasa kenan sai rawar ta je daɗin zuwa. Ya kamata ya huto ma daga gare su, amma yanzu ma c'est pas tard. Ya kamata su ma su huddo nasu gudunmuwa, sai 'yan ƙasa kowa ya ba su haɗin kai.
Na'am.
Sai kowa ya gamsu da abin da yake zuwa.
Na'am, na'am.
To.
To, madalla. Malam, sai da cikin zancen da ita Halima, wannan Jamila ta yi yanzu, ta tuna mini wani tarihi na Manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka zo sulhul Hudaybiya ko?
Na'am.
Ko ka ɗan ƙara tuna muna da Annabi ya ce a kwance harami a tai, aka ce mishi ai ya ba da kyakkyawan misali.
Na'am. Alhamdulillah, hakika, Alhaji, komai na addini da aikin ƙwarai son ake yi na gaba su zama misali ga na baya.
Na'am.
Wannan ne ya sa malamai na farko, ko wa'azi ne za ka yi akan wani maudu'i, to sai ya zan ka fara aiki da shi kafin ka ce ma mutane su yi.
Na'am.
Akwai wani malami da ya shirya huɗuba daga cikin magabata, yana son ya yi wa'azi akan falala da ladar 'yanta bawa. To, shi kuma ba ya da kuɗin da zai iya sayan bawa ballantana ya 'yanta shi. Aka ce malamin nan sai ya fara ƙwadago, ya je ya kwaso ciyawa ya saida, ya aje kuɗin, ya kwaso itace faskare ya saida, ya aje kuɗin, sai da ya Tara kuɗin da za su iya saya mai bawa ya 'yanta shi. Sannan ranar sai ya sayi bawa, sai ya zo da shi Juma'a. Ya hau mimbari, ya yi wa'azi, ya yi wa'azi, ya yi huɗuba a kan jama'a ku 'yanta bawa, akwai lada, akwai kaza. Sai ya ce, ni dai ga bawa na nan kuma na 'yanta shi don Allah.
Na'am.
Ai nan kan kowa da annan sai ya ta 'yanta nashi. To shine aikin ƙwarai duka, ana son kai na gaba ya zama ka ba da kyakkyawan misali. Kamar yadda ka ce na Annabi sallallahu alaihi wasallam, an zo an yi umara, ana son kowa ya aske kanshi. Ya ce ma sahabbai ku aske. Sai ba su aske saboda ga ya nan sun zo kusa da Makka za a shiga, an hana su shiga. Ba su ji daɗin wannan, ransu ya ɓaci. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koma wajen iyalin shi Maimuna, yake tambaya ta, yake gaya mata, ya ce Ummi Salma, ya ce Ummi Salma, kin ga na ce ma sahabbai su aske, ba su yi aski ba. Sai ta ce, ya Rasulullah, je kai ka fara aski. In ka yi aski suka gani, kowa zai yi. Nan take ko manzon Allah ya zo ya nemi wanzami, ya ce ya aske mai kanshi. Tun da ya aske, sauran mutane ba sai an ce musu su yi ba, kowa ya tashi ya ta yi. So wannan yana da kyau a ce kafin za a kira 'yan ƙasa ku ba da, to ku da yake ku ne shugabanni ne, kowa ya zo ya ba da tashi gudunmuwa. A ji wani shugaban ƙasa ya ba da miliyar kaza ko miliyon kaza, wani minista kaza ya ba da kaza, wani kaza ya ba da kaza. To kaga nan wannan zai taimakawa wajen 'yan ƙasa su ma su ƙara fitowa. Yanzu mu misali ƙungiyoyin addinin Musulunci, babban ƙungiya ta Association Islamique, jiya suka yi nasu tarbacen. So kaga kafin za su fitowa su yi wa'azi su ce jama'a ku ba da, su sun riga sun ba da nasu. To kaga wannan yana sa, me yake suna, na baya su yi ta ƙoƙari. Misali daga cikin masallatai kuma akwai masallatan da suka zo da tasu gudunmuwa. Yanzu idan limamin masallacin ya fito ya ce jama'a ku ba da, kaga kowa zai ba da, tunda ai an ga su ma sun ba da nasu. So wannan yana da kyau na gaba su ba da kyakkyawan misali, musamman a cikin wannan gidauniya ta ceton ƙasa da kuma taimakawa kai da kai.
To madalla, Allah ya sa mu fahimta. Masha Allah. Malam Bara, zancen gidauniya ba yau aka soma ba a Nijar. Ɗazu ma ka taɓo zancen akwai wasu lokuta da aka yi a ce a kawo a tarbata za a yi kaza, amma 'yan ƙasa ba su san inda an kai ba. A wannan karo wane tsari aka yi da zai tabbatar ma 'yan ƙasa cewa kuɗin nan da suka sa za a yi amfani da su kamar yadda aka ce?
To, Malam Bizo, ka bani dama in dawo biskan zancen da abokaina sun ka gai. Biskan kaman a gwada babba na farko Gwada misali.
ya gwada misali ba.
Yau da kwanaki 10 a baya, 'yan mamba na CNSP sun kawo tasu gudunmuwa na miliyan 20 da kansu. Cikin aljihunsu sun ka huddo miliyan 20 sun ka biya. Tunda mun gamu da su, mun ka réunion un dimanche, sun ka ce mana lundi mu shirya, su sun tarbato nasu. Mamba na CNSP sun kawo nasu ran lundi, sun ka ba mu miliyan 20. Mu ma kwamitin ga da an ka kafa, mu ma mun hudda miliyan 1, mu ma mun ba da tamu gudunmuwa. Donc mun ba da mu ma sani. Mun gamu da Prime Minister Lamine Zeine, shi ma ya ce muna gwamnatin shi, ministrori suna nan suna ta tarbace, za su kawo nasu. Duka gouverneur, gouverneur, gouverneur. In kun diba yau cikin na'urar da mun ka buɗe, sauran duka maire, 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 maire da gouverneur, gouverneur na Niamey quand même, duka kowa adadi, kowane maire na ga ya ba da jika 500, jika 500, jika 500, jika 500. Mais suna nan kuma suna ga gaggamawa. Da yawa yanda aka ga yanda Ustaz ya gayi, yanda su malamai suke gaggama, saura duka suna gaggama, ba su kowa ya zo guda guda, so suke yi su taro, sai a zo a ce gashi yanda sun kai. In kun ka diba kwanan baya, 'yan kasuwanni su ma sun huto sun ba da adadin tsaba miliyan 700 da wasu 'yan ɗigo sama. Wannan sauran ne, sauran ma suna nan suna ta tattarta, tunda mun gamu da 'yan jihar Tawa sun zo, su ma sun ce mana mu ba su lokaci, suna nan suna tara. Tunda sun ka gaya mu da sun ka ciro mutane su ma don su ba su ai muhawara.
A nan take sun samu wajen adadin miliyan 80. Daga zuwa hira a ce yanda za mu tsara kanmu, déjà mutane sun huddo kuɗi sun aje, sun ce su déjà ga nasu na. Sun ka ce a ba su adadi, su ma suna ga nasu. Donc mutane da yawa, ƙungiya ƙungiya suna nan suna ga tartarta don su huto, don a gwada yanda ustaz ya gai. In malam ustaz ya zo shi ya ba da nashi yau, mais sun hi so ƙungiyar su in ta ba da, gobe sun ka huto sun ka ce ma jama'a al'umma ku bado, ku kawo tallafin ku bisa gidauniya, mutane za su ba da aminta tun sun san da lalle wanga kwamiti ko wanga ƙungiya sun huto sun ba da. Sun gwada iri. Kuma ɗazu Ibe ya magana a yi gaugawa. Mun san da muna da, ana so a yi gaugawa. Yau miliyar 2, miliyar 2 ba su isa a sai makamai. Shi yasa cikin wanga takardar da anka huddo ta kafa wanga gidauniya, an hudda adadi gida bakwai inda za a samu a tarbuto kuɗi. Sai an samu miliyar da yawa da a sai makamai. Inda ana so a samu makaman da za su ba mu Na kirki, miliyar 2 ba su sayan komi.
na kirki ba.
Donc shi yasa cikin wanga gidauniya anka hudda abin ga gida bakwai kamar inda za mu samu kuɗi. Na farko shine mi, yau ƙasar mu mun gai muna da arziki ta ƙasa da Allah ya ba mu. Yau muna huddo man feta, man fetan na shekaru da shekaru za a ce ban ma san inda yake ta ba. Yau ɗan ƙasa wani bai san ba man fetan da ƙasar shi take huddowa mi ta inhwane shi. An ka ce bisa wanga haka gidauniya akwai harajin da man feta ake hudda. Yanzu cikin har kuɗin nan za a hudda, cikin harajin nan za a hudda kaɗan a zo a sama gidauniya ga saboda ta unhwani ɗan ƙasa.
Na'am.
Shine na farko. Na biyu, mun san da yau akwai kamfanoni masu aiki da layin Na wayoyi.
na wayoyi.
Akwai masu aiki da suke da licence ta na aiki da na gizo. Donc su ma wayannan akwai harajin da suke zuba ma kamfanin mai kula da su da ake ce ma ARCEP. Shi ma kuɗin nan akwai haraji na shekara da shekara da suke zuba, shekara duk suna zuba. Donc cikin kuɗin da za su ba mata za a ta hudda Wani kaso a zo a sa ma gidauniyar nan.
wani kaso.
Shine na biyu. Na uku shine an ka ce za a ta hudda, akwai harajin da ake biya in mutum ya tai kwana cikin otal. Akwai da ake biya, donc shi ma cikin harajin nan ana ta hudda kashi 10 biskan 100 a zo a sama gidauniyar nan. Mais biskan man feta, abin da nake so in gaya ma al'umma, gwamnati da shi shugaban ƙasa ya ce dalan nan, harajin nan da za a hudda cikin kuɗin man feta bai taɓa kuɗin man feta na lita ga in mutum ya tai.
Ba zai ƙara kuɗi
ba. Bai ƙara, dala guda bai ƙara a famfo. Donc wannan kowa ya Kwantar da hankali shi, dala guda ba ta ƙara biskan wannan.
kwantar da hankali.
Na huɗu shine yau ana aiki da layin salula. An ka ce ana hudda adadin dala 2 biskan kira ko mutum ya ɗauki forfait, forfait nan da ake ɗauka na minute. Amma shi ma wannan shugaban ƙasa ya kire mu ya ba mu darasi, ya ce ba hudda ma talaka dala guda, dala 2 na in ba shi ya ba da Izinin shi ba.
izini.
Donc yau kamfanoni za su huddo hanyar da za ka sa in ce ni na yarda hudda mini in zan yi kira hudda min dala 2, ko na ɗauki forfait nan a hudda min dala 2 cikin na ba da izini na. In na tashi ina iya huta kuma yau ina shiga ina huta yau ma. In na kira na biyu in ce a ya isa, in danna an huta, ba a ƙara hudda mini. Wannan ya sa yake bai so, yau ya san da talakawa suna cikin karamcin kuɗi, cikin matsala. Bai so kuma waga gidauniya da aka zo an kawo da ta zo ta koma musu wani nauyi. So a ce ta tallafa musu ba ta kawo musu nauyi ba. Donc shine wannan na huɗu. Na biyar, an ka ce ana hudda dala 2 biskan tikta da ake sai na gidan car. Ana hudda dala 2 biskan tikta da ake sai na huta gari da ake ce ma fer. Akwai péage da ake biya, ana hudda. Wannan ma bai zo ya ƙara ma kuɗin tikta na gidan car dala 2 na, a'a, ba ƙaruwa ba ne. A'a, su kamfanonin gidan car sun kai lissafi sun ka ce kuɗin nan dala 2 nan cikin kuɗin ticket da zaka biya. In ka sai ticket kamar nan Niamey zuwa Dosso, a ce adadi jika 4 ne ko jika 3. Cikin jika 3 nan nasu za su hudda dala 2 su ba da. Sun ka tai sun kai lissafi ƙungiyarsu, sun ka diba yau cikin wanga lokacin takunkumi da aka samu na motoci ba su yawo, babu yawo da yawa. Mais babu kamfanin da yake sai da tikta kama 5,000, 5000 tickets par mois. Yau dukansu kamfanoni kan guda babu wanda take sai da a wata. Sun kai lissahi, sun ka ce yanda za su ɗauka saboda su ma su kawo tasu gudunmuwa ga wanga asusu da aka sa. Sun ka ce za su ɗauka kowane kamfani a ɗauka misali ya sai da tikta 20 000 tickets, donc 20,000.
20,000.
Alors que yau cikin sha'anin da ake ba su sai da tikta 5,000 sun ka ba da, donc kowanne sun ka adada adadin 20,000 zai biya. Donc kowace kamfani za ta biya jika 200 a wata duka don su kawo tallahin su ga wanga na abin kwa. Donc akwai kuma jika za a hudda biskan tikta na hawa jirgi. Shi ma wannan mun gayyato duka masu sai da tike-tike na jirgi, mun ba su sani biskan takardar ga mahimmancin. Donc su ma yanzu za su hudda adadin kuɗin nan su zo su ƙara. Donc yanzu kuma na biyar shine za a hudda, an ka buɗo hanyar saboda 'yan uwa mu 'yan ƙasa, kamfanoni masu zaman kansu, kamfanoni na gwamnati, kamfanoni kamar ONG ONG nan da suke cikin ƙasarmu, ko wasu projet-projet, an ba su cikin son su da damar su, ba an tilsa musu ba, su kawo tasu gudunmuwa. Saboda yau in babu tsaro,
su ma ba za su yi aiki ba.
In babu tsaro, 'yan kasuwanci ba su yi abin ga. Donc su ma za su kawo tasu gudunmuwa da mu talakawa, wanda ya so ya ba dala 2 shi, dala 20, jika nawa dai ƙarhinka da kake so ga ganinka, ka zo ka ƙara. Na bakwai shine 'yan uwanmu 'yan ƙasa da suke ƙasashen waje, diaspora. Yau in da an ka karho gidauniya ga ranar da an ka kawa ta, wanda sun kawo tallahin su na farko su ne 'yan uwanmu da suke ƙasashen waje, musamman wanda suke ƙasashen Togo. Su sun ka kawo adadin miliyan 100 sun ka kawo mana na farko. Yau mutanen na yau suna da bubu, suna waje, amma suna kula da abin da yake faruwa cikin ƙasar ga. Yau mun gani cikin duka abin da muke samu kowane sati sai mun samu a ce 'yan ƙasanmu da suke jiha wanga gari wanga gari suna kawo tallahin su. Donc su ne adadin gira bakwai ga da an ka sanka bakwai da aka hudo don a samu kuɗin da zai samu ba mu dama mu tai mu sayo makamai, mu sayo duka dai abin da ya kamata a kama tallahi ga maza da mata da matasa cikin waga tahiya. Su ne nake so in ƙara ba da haske biskan ya za mu yi mu samu kuɗi. Don kuɗin nan za mu same su, na farko ibe za a ƙirƙira hanyar da za a sa a tai a so makamai ma sojoji. Kuma yanda an ka gai, dala guda ba ta huta. Yau dala guda ta shigo, président ya sani. Tunda yau gidauniyar ga ƙalƙashin su take. Gidauniyar ga an sa mata kuma tsari yanda yau yanda ake aiki da kuɗin ƙasa, kamar règlement, kamar engagement, audit da dépense publique tana cikin hanyar nan. Ba gidauniya ce da an ka aza ba a ce mutane su yi yanda sun ga dama da ita. Akwai ka'ida da za ta bi na ƙasa saboda da a tika ta a yi yasoso biskan arzikin nan kwa. Donc wannan ina so 'yan ƙasa su kwantar da hankalin su biskan wannan. Dala guda ba ta huta in ba shugaban ƙasa ba, le général, ya gani mi za a yi da ita don ya tabbatar da lalle alƙawali ne ɗauka. Da yanda nake muku so ya ce waga gidauniya da su da 'yan CNSP ta koma muna kaman shine abin ga héritage da za su bar ma Gado da za su bar ma Niger, surtout mata da matasa.
gado. 'yan ƙasa.
Wannan ne suke so su koma mana kamar sabon salo yau a ce sabon Niger, wannan ta fara da waga gidauniya.
Na'am, na'am, na'am. Malam Ibe, mi za ka ƙara bisa ga zancen duka ya yi bayanai hanyoyi daban-daban waɗanda suka ake iya samo kuɗi su shigo. In suka shigo kuma ga yadda za a yi a kiyaye, akwai dokoki da aka sa. A matsayin ku na fararen hula, me za ku ƙara bisa ga wannan magana?
To, alhamdulillah, mu hanyoyin nan da suka sa da ya haɗi guda, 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 guda da muka karanta su, muka gane, kuma muna nan mu da kanmu. Bari in gaya ma wani labari wanda baka sani ba. Duk wani activity da muke nan gai, mu da kanmu da nan Yamai da har ƙasashen cikin région, muna tahiya muna wayar da kan mutane biskan waga gidauniya, biskan mi, don mu kawo, mu jayo hankalinsu su da kansu.
Naku wata gudunmuwa ce.
Gudunmuwa wanda bai san da shi ba. Shine nake nan gaya mishi yau. Dukansu muna nan muna ta yi. Ko gobe akwai abin da za mu yi, duka kowa ya kawo dalan shi, saboda wanga abu zancen ƙasa ne, kamar kan da ake cewa kishin ƙasa ne. 'Yan ƙasar Nijar ne yau muka tashi tsaye tsayin daka, muka ji ciwon kanmu, muka ce sai da mu za a yi, muka ce ƙasarmu muke son mu riƙe, muka ce ƙasarmu muka son mu gani ya ci gaba. Kuma da mi? Da mu 'yan ƙasa, mu za mu gina ƙasarmu. Alhamdulillah, wa'anga da abubuwa da ya haɗi yana da kyau, amma ina da magana da nake son haɗi cikin wasu abubuwa guda da na sani. Alors, lokacin da jin daɗin abun shine babu inda aka liƙe, aka matsa ma talaka ka hiddo kuɗi ka biya. A'a, An barka son ranka ne, da jin daɗin ka ne, da jin ciwon ƙasan ka ne kake ga hidda kana ba da.
ne. Komi son ranka ne,
Wannan yayi kyau ƙwarai. Amma na ce, amma su ƙara diba da kyau wa'annan gidan talafo na gidan salula, kamfanin ga, sai sun ƙara diba da kyau. Lalle an ce in ka sa crédit ko in ka sa, in recharge za ka yi, ya kamata su turo maka message, ko ma suna su turo maka message su ce to ok, in ka yarda saboda gidauniya, za a hidda maka dala 2. In ka ba da yardanka sai su cire. To in bayan wannan ka ƙara consommation, in ka ƙara sa, tunda wani sai sa sa uku, sa huɗu, sa biyar ga ini, wani sai sa plusieurs fois, ko so 10 yana iya sa kuɗi ga ini bisa wayan shi. Kenan kamata yayi a ce kowane sa da ka yi, wannan ya kamata ka kula da shi. Kowane sa da ka yi a tambaye ka, ba dan tun da farin ka ba da yardanka a hidda maka, yanzu duka cikin ini duk abin da ka sa ana ta hidda maka, ana ta hidda maka. Ku yi ta wannan, ku dibe shi da kyau, parce que 'yan abin ga salula, 'yan kamfanin salula suna iya haka nan. Na sa abin da nake faɗi, abin da ake iya yi kenan. Kenan wannan kuma, kenan an ce ai haka nan an tauye haƙƙin talaka, bai ba da abin gan shi ba, bai ba da yardan shi ba. Yarda guda na ba da lokacin na sa kuɗi, ban san ko Bizo kana gane ni ba.
Ina gane.
Na ba da, yanzu na sa 20, ka tambaye ni, na ce eh hidda, an ka hidda. Yanzu da na sa 100, baka tambaye ni ba ka hidda. Na sa jika, baka tambaye ni ba ka hidda. Kaga wannan bai kamata ba. Kamata yayi ku zamna ku yi définir in règle da procédure duka da 'yan gidan waya.
Ya zamanto yardar ta ini ce ko kuma ta sa ɗaya.
Madalla, ta sa ɗaya. Wannan yana da kyau, a dibi wannan da kyau fa. Tunda mu mun zamna mun yi lissahi a cikin faɗakarwar da muke duka wannan, mu mun gaya ma mutane kowa ya ƙara diba da kyau, ya gani abin da ake nan gayi. Lalle ba mu fara samun plainte ba, amma yana da kyau kuma ku san da haka nan. Ba wannan ɗaya ba, duka inda ya kamata a kwantaka ma talaka, tunda yau abin ga talaka ne muke, zancen ƙasa ne muke nan gayi, so muke ƙasar mu ta ci gaba, insha Allah, kuma zancen nan ƙasan ga namu ci gaba za ta yi. Saboda haka nan ina kira da kowa da kowa, Bizo, da damar da ka bani yau, kamar ƙan da suka ji, tunda na yi hira da mutanen da ƙasashen waje, su kwantar da hankalinsu. In suna sauraron mu, suna jin mu, suna kallon mu, su ƙara kwantar da hankalinsu. Duka wanda ke da niyyar kawo miliyar, mutum guda ya ɗauko ya kawo. Zancen ƙasa ce. So muka yi, insha Allah, in dala gare ka, in dala 2 gare ka, gidauniyar nan kamar ƙan da aka ce, duk 'yan ƙasa, Jamila, sai sun ji ina ne kuɗin ya shiga, ina ne ya hita, ina ya shiga, ya za a yi da shi. Wannan kuma zai sa insha Allahu zuwa gaba, zuwa gaba ko shekara nawa ne, shikenan 'yan ƙasa mu ƙara kama juna, mu zam tsintsiya
maɗaurinki ɗaya. Kuma an samu makami wanda wanda za a iya gudanar da ayyuka kai tsaye ba tare da an tara hannu Ƙasashen waje ba.
samu makami kuma Madalla. Yanzu Nijar zai kaiwa lokacin da insha Allah in muna yin hakan ga, au lieu que Nigérien da aka sani yana hita yana zuwa nema, a'a, mutane Nijar tellement que za ta daɗi, 'yan ƙasashen waje za su fara zuwa Nijar nema tun da arziki gare mu.
Insha Allah. Allah ya taimake mu. Malama Jamila, bisa zancen waɗanga hanyoyi daban-daban da shi Bara Amadu ya zana mana, wani irin bayani gare ki ko kuma ƙarin haske wanda kike ganin cewa idan aka ba da zai iya kasancewa wata izina ga sauran jama'a gabaki ɗaya, yadda za su iya fahimci waɗannan hanyoyin kuma ya ƙara musu ƙwarin gwiwa a cikin gudunmuwar da za su badawa?
To, alhamdulillah, ni na gamsu da abu da yawa da nike jiran amsa. Yau Amadu ya bani amsa da yawa.
Na'am.
Kenan a da cikin jama'a, cikin groupe na wajen wucin 1000 personnes, dubu wanda wani abu, da aka tambaya ban na iya ba da amsa. Amma yau ina da haske da wanda zan ba su amsa dalla dalla dalla, za su gamsu.
Na'am.
Kuma amsa guda da na ji daɗi da wanda ya bani, da wanda ni ma ban ni da amsan nan, amma yau na samu amsan nan na su da kansu, gouvernement su ma sun yi tallafi na gidauniyar nan, alhamdulillah rabbil alamin. Abu guda ne nike so, kamar yadda ya ce gurin essence, mai shugaba Abdurrahman Tchiani ya ce ba a taɓa kuɗin essence, zai zamna. Mu ba ma taɓa ba essence kenan, muna so ya ƙasa.
A rage shi.
A rage shi.
Farashi.
Tun ya tsaya haka nan ba mu ga ba canji. Kenan ya yi ƙasa shine muka ga, tunda Allah ya ba mu arzikin. Dama lokacin handama ne aka tseda shi. To yanzu kuma Allah ya kawo muna masu hudda mu cikin kucece-kucece. Kenan ya kamata 'yan ƙasa sai su ji daɗin Ba da gudunmuwarsu, kuma komi ya gudana. Duk wanda yake aiki da shi bisan zuwa neman kasuwa, neman menene, ka gani zai rage mai charge, kashe-kashe na abubuwa da yawa. Don shi ne nake so in yi profiter harka wajen kuma mataye. Kullum kuma zan yi magana bisan mataye, bisan tallafin nan. Ya kamata mata a sa su duk abin da mace zo ta ce ta yi, tunda in abu ya yi tsanani cikin gida, duk mace ta rage ma namiji, wallahi komi zai ji yadda yake. Ƙasa ma ba ta ma in babu mata.
Haka ne.
To ina so shi ma duk abin da mata suka zo suka kawo kukansu bisa nema, a tallafa musu.
Na'am.
Kenan ni dai yanzu ban da wani abu zan ce bisa ƙari, na gamsu da abin da ya ce.
Madalla. Imam Muhammad Alhassan, hanyoyi waɗanda aka zana waɗanda za su ba da damar shigo kuɗi a cikin wannan gidauniya suna da yawa. Ko akwai wani ƙarin haske, ko a musulunci ma takan yi wasu sun mance wata hanya ma wadda ake iya amfani da ita, kana iya faɗakar da mu?
Daga cikin hanyoyin da za su iya taimaka ma wannan gidauniya, akwai kiran al'umma, musamman a cikin masallatayya da wuraren taruka na addini, misali wa'azuka da taruka na maulidi da sauran taruka inda al'ummar musulmi suke taruwa, a kira su zuwa ga ciyarwa da kuma ba da sadaka. Wannan hanya ce babba wadda Annabi sallallahu alaihi wasallama da ita ya yi amfani, mambarin shi na masallaci da shi ya yi amfani wajen taimakawa al'umma. Ina tuna akwai daga cikin wa'annan wato kira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi, wata rana an shirya za a tafi yaƙin Tabuka. Yaƙin an yi shi cikin lokacin kunci da wahala. Mutane suna cikin lokacin fari da rani, babu abinci, babu kuɗi, kuma gaya za a tafi wani yaƙi mai nisa tare da kuma wato adadin mutane waɗanda ba su da ƙarfi na tattalin arziki. Za su fuskanci kuma adadin maƙiya da yawa waɗanda za a gwabza yaƙi da su. Annabi ya zo ya tara jama'a masallaci, ya ce, "Jama'a, kun ji, ga wata tafiya ta zo, yaƙi za a tafi kuma babu hali, amma ina son jama'a kowa ya ba da sadaka ya ciyar." A nan take cikin jama'a wani ya tashi ya tafi, shi duka-duka babu abin da ya mallaka duniya in ban da dabino. Ya ka tiya guda na dabino, ya ce, "Ya Rasulullah, ni ga tawa gudunmuwar." Abubakar da Umar kowa ya zabura ya tafi gida. Shi Abubakar da ya zo, duk dukiyar shi ta gida ya kwaso ya kama Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce, "Ni ga tawa." Umar kuma da ya tafi ya raba dukiyar shi gida biyu, ya kawo rabi, ya ce, "Ya Rasulullah, ni ga tawa." Usman bin Affan, tunda shi ya fi su arziki, sai ya ce, "Ya Rasulullah, ni na ba da raƙumi 100 fi sabilillahi." Ya ce, "Ya Rasulullah, raƙumi 100n nan da abincinsu da kuma nauyin wanda zai hau kowane raƙumi na ɗauka." Manzon Allah ya ƙara karanta aya, ya ce, "Jama'a, ku ba Allah ramce." Usman ya sake tashi ya ba da raƙumi 100. Annabi ya sake karanta ayar. Usman ya sake tashi ya ce ya ba da raƙumi 100. A mazauni guda sai da ya ba da raƙumi 300 da abincinsu da waɗanda za su hau su, nauyinsu gaba ɗaya Usman ya ɗauke. Da wannan mimbarin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi amfani har yanzu. Sadda suka zo Madina, sun zo sun iske akwai fari, akwai rashin ruwa garin Madina, babu ruwan sha. Rijiya guda ce akwai cikin garin Madina wadda ruwanta suke da daɗi, take da ruwa kowane lokaci. Rijiya kuma ta wani Bayahude ne da ake kira Ruma. Shi Bayahudin ga sai da ruwa yake yi, kuma sai ya bar musulmi sadda suke buƙatar ruwa, sai ya rufe rijiyar shi ya tafiye shi, ya ƙi saida musu, da kuɗinsu bai saida musu. Annabi ya sake zauwa ya hau dai wannan mimbarin nashi, ce, "Jama'a, wane ne zai saya mana wannan rijiyar ya shayar da al'umman musulmi ruwa, ya taimaka musu da ruwan sha? Ni kuma na lamunce mishi gobe kiyama zan kama hannun shi zuwa aljanna."
Allahu akbar.
Ana nan Usman sai ya tashi ya tafi wajen Bayahudin nan, ya ce, "Ka saida min rijiyarka." Ya ce, "Wa ya ce maka ta saidawa ce?" Usman ya faɗa mishi waɗansu kuɗin da suka bashi mamaki. Ya ce, "To, zan saida maka ita amma rabi." Abin da yake nufi shine yau Taka ce, mutanenka su sha ruwa, gobe kuma tawa ce, zan zo in sai da ruwa. Usman ya yadda ya saya. Sai ya zo ya ce ma Annabi, rijiyar na saye ta dan Allah, dan musulmi su amfana da ita, amma yau ne take ta musulmi, gobe ta Bayahudan ne. Kenan yau da take ta musulmi, kowa ya ta ya ɗauki ruwa, babu ko dala da za ka biya. Mutane suka tai suka kwashi ruwa da na yau da na gobe. Gobe Bayahudin ya zo, da take tashi bai samu wanda ya zo sayan ruwa. Daga ƙarshe dai sai ya saida mishi rijiyar. Ya ce wannan rijiyar na sanya ta cikin hanyar Allah. Aka ce har yanzu rijiyar Usmana tana nan, mutane suna amfani da ruwanta.
Sosai kuwa. To a taƙaice malam, a taƙaice duka waɗannan tarihi ne da ke nuna wanga tsari na ita wannan gidauniyar yana da tushe, yana da dalili a musulunci. Kenan a matsayin mu na musulmi ya kamata mu kawo goyon baya sosai. Kuma wannan din yana nuna wata gudunmuwa muhimmiya ta hau wuyan malamai ko?
Kwarai da gaske.
Tunda Annabi yana amfani da irin wannan damar ya yi kira al'umma su taimaka. Yau ku malamai nauyi ya rataya a wuyan ku ta ko ina ku hita ku yi kiran al'umma kenan su riƙa zauwa suna kawo abin da nake fahimta kenan, ina ji.
Kwarai da gaske. Abin da nake son in ce cikin wannan shine ma'ana masallaci da wuraren tarurrukan musulmi wata hanya ce wadda za a taimaka wa wannan gidauniya da ita. Malamai su kira al'umma zuwa ga taimakawa, musamman wannan da yake kamar yadda muka je ɗaya daga cikin jagororin suka ce komai da za a yi a fili yake, kowa zai gani. So su kira mutane su taimaka. Wannan ne yasa daga cikin irin wannan amfani da mimbarin wa'azi don a yi kira, ranar Lahadi an shirya wani gagarumin wa'azi da za a yi babban masallacin Kadafi na kiran al'umma zuwa ga taimaka ma wannan gidauniya, wanda ƙungiyoyi ne guda takwas suka shirya wannan wa'azin, ƙungiyoyin da ake kira REDA. Ƙungiyoyi na addini ne guda takwas da suka haɗu suka kira wani gagarumin wa'azi don mutane su ciyar a cikin wannan wato aiki na alkhairi.
Banda wannan malam, hanyar zakka ita ma ba ta iya zama, ko kuma kun yi nazari akan ko masu kuɗi suna iya zakkar da suka ɗiba, maimakon su riƙa raba ta dala 100 100 cikin jama'a ko jikka jikka ko dala 5 5, su zuba a gidauniya a aikin ƙasa?
Na'am, da hanyar zakka tana shiga cikin wannan aiki. Wanda yake da zakka ya fitar da zakka ya zo ya ba da ta cikin wannan aiki. Har yanzu hanyar waƙafi tana shiga wannan aiki na wannan ƙungiyar, wato wanda yake da wata dukiyar shi da yake son ya maida ta waƙafi a amfani al'umma, a ciyar da ita a cikin hanyar Allah, tana shiga. Haka Alhaji, in kafara mutum ta kama shi, yana iya saka kafarar shi a cikin wannan irin aiki. Wato mutumin da kafara ta kama shi, aka ce ya fitar da wani abu Na dukiya, to yana iya saka ta cikin wannan hanya.
na dukiya.
Da yawa daga cikin taimako da yake zo mana musamman a nan Nijar daga ƙasashen Larabawa, da yawa daga cikin su irin waɗannan hanyoyi ne, ko dai ya zama zakka, ko dai ya zama wata kafara, ko dai ya zama wata hanya wadda addini ya shata don a tallafa wa mutane, duka suna shiga cikin irin waɗannan hanyoyi na alkhairi.
To madalla, Allah ya sa mu dace. Malam Amadu, kasancewar lokacin namu yana kawo goshi, ita wannan gidauniya ga ta an kafa ta, za a yi aiki da ita, kuma su sojoji na Majalisar Ceton Ƙasa sun riga sun ba kansu wa'adin cewa ba za su wuce shekaru 3 ba. To yanzu bayan shekaru 3 idan suka tahi, shikenan ita ma gidauniyar mutuwa za ta yi, ko ya za a yi?
A'a, saboda shi cikin takardar da an ka sa an ka kawo gidauniya, an rubuta an ce a ƙarshen milkin ga na Na soji, gidauniyar nan za a maida ta ta koma abin da ake ce ma abin ga fonds d'investissement, kamar asusu, babban asusu na ƙasa.
soji. Na saka jari haka.
Na saka jari, ba saboda in sun ƙare ba a ce ta mutu, a'a, ko zamnar da ita za a yi saboda koma yanda ɗazu Hajiya Jamila ta gai da shi Ibe ya gai, a kawo tallahi ga mata da matasa, ko a buɗe kamfanonukan da na ƙasa ne, inda kamfanin an san da kowa, kowane ɗan ƙasa yana da dalar shi ciki.
mata da
Shine gurinsu. A ƙarshe zama za ta yi dindindin, ba
in sun asusun jarin ƙasa ne.
Asusun jarin ƙasa zai koma. Zama za a yi, an karfa shi, shi yasa an ka rubuta shi cikin abin gaba. Kuma asusun jarin ƙasa na wane ne? Mata da matasa. Haka an ka rubuta. A rubuce yake gashi, ba ce ba zance ne haka, an rubuta ne saboda ya koma In an ka ida, barin shi za a yi saboda mata da matasa su unhwana da shi. Menene unhwana su? Ɗazu Ibe ya magana, mutane da yawa, akwai wanda ba su tai école ba cikin 'yan uwanmu. Akwai mata wanda suke aikin su na hannu, ana ƙara musu mai inda ake nasaru su cewa jari ko compétence, jari in na ilimi ne don su ƙara abin ko samari a koya musu aikin hannu. Yau muna da école école da yawa yau da sun ka mutu wanda ake koya ma mutane aikin hannu. Wasu IPDR, wasu menene, akwai su da yawa. Kowace jiha ka tai ka diba akwai école, amma babu jarin da za a raya su, saboda wanga ɗazu masu taya suna bara, a maida su ta su koyi aikin gona. Masu soudure, masu menuiserie, duk da aikin dai na hannu wanda zai sa da mutum kai ya ce ya zani, za a tai a sa kuɗin nan gidauniyar nan da ta kama ta tallaha saboda mazajen nan da mata su samu abin yi, su samu ilimi don su samu su zo su kama ma ƙasarsu.
Na'am.
Shine abin ga makomata na ƙarshe kwa.
Na'am, na'am. Malam Ibe Ibrahim Abubakar, kasancewar shine zancen makoma ta ƙarshe, ku a matsayinku na matasa kenan sai kun sake wani nazari, ko kuma dama kuna da wani nazari na bayan mulkin soja, wace buƙata kuke da game da ita wannan gidauniyar da kuma irin yadda za ku ja hankalin matasa su tashi tsaye ga kansu akai?
To, ka san kamar kan na ce, ɗan Nijar fa yanzu shikenan, ɗan Nijar ya riga ya gane. Ɗan Nijar duk inda yake, in Yamai kake, in daji kake, in wani waje kake, shikenan. Ko wanga milki ya ƙare, bizu mu san da haka nan, kowa ya san da haka nan. Wanga abu in ma ya ida, in wa'ansan babu wani ɗan siyasa ko babu wanda ke zuwa kuma ya ƙara ya ma wani, ya ma Nijeriya Wannan shikenan kuma, wannan ya ƙare.
ya mai da hannu agogo baya. Ba za ku yarda ba.
Ba ƙara yarda kuma.
Na'am.
Surtout kuma gashi Allah ya sa kuma an ƙara an rubuta shi ba. Kenan abin da suka ce za a yi wannan ne duka mu za mu ƙara sa kai a ci gaba da yadda wannan aiki, investissement, wannan kuɗin da annan kenan a ci gaba da yin irin wannan aiki kuma.
Na'am.
Babu wani da ke ƙara dawowa ko an ga sun tai kuma wani ya zo ya ce a'a, duk aikin ƙwarai, duk hanyar ƙwarai da aka ɗauka da aka shiga a ce a hidda shi su kawo kuma nasu, wannan shikenan ba mu ƙara yarda kuma.
Na'am.
Ba a ƙara yarda kuma.
To, madalla.
Allah shi kama muna.
Amin ya rabbi. Malama Jamila, me za ki ƙara?
To, alhamdulillah, ni wannan muhawara ta mun daɗi kamar da ni aka yi ta. Saboda yanda ya ce za a ajiye ta dindindin mata da matasa. Kenan dama abu ne wanda ni yana cikin raina. Da ni yau na gamu da gwamnati, la première abubuwa na farko da zan fara bunƙasawa shine kenan aikin da ya kamata ya ce na koya ma mutane da ya mutu, ONG, ONG haka. Kenan yanzu sai shine kamar asusun nan za ta ɗauki place kinsu. Ta tsaya tsayin daka avec suivi. Donc ni ina so, par exemple, yanzu wanda ya zamanto yana aikin soudure wani abu, kai ya tsaya inda yake, a yi mai modernisation shi. Kuma wajen harka gona da menene, a sai musu harka pompe, ya zamanto kan mu tsaya kullum muna nan dai gidan jiya.
A bar na gargajiya, a zamanantar da abin.
Ya zamanto kawai abin da ya kamata ka yi aiki cikin wata guda, a cikin sati 2 ka yi shi. Kenan c'est le modernisme, kenan an ci gaba sosai. Shine muke so wannan asusun za ta tsaya bayan sun tafi, alhamdulillah. Kenan ya kamata kenan autosuffisance alimentaire, abin da nake fata, muke fata 'yan ƙasa zai bunƙasa. Kenan sai mu ce alhamdulillah, Allah Ubangiji ya ba su ragama dan jagora su ida lahiya.
Amin.
Kai mu shekara 3 ma in bata isa ba a ƙara musu.
Malam.
Daga ƙarshe dai ni abin da nake cewa, dama shi aikin alheri ba a son a fara a daina. Allah son yake yi ka ɗauki aikin alheri wanda za ka dawwama a kan shi har abada.
Na'am.
So wannan tunani da suka yi na wato wanzar da ita wannan asusun, tunani ne na ƙwarai wanda muna fatan Allah ya sa ya zama kamar yadda suke cewa ɗin gado ga 'yan Nijar baki ɗaya, ya zama shine gadon da za su baro musu wanda zai ci gaba da amfanin al'umma kamar yadda aka kafa shi. Wannan dama haka Allah yake so, idan ka fara abu shine ka dawwama akan shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mafificin aiki na alheri shine wanda ya dawwama, wa in ƙalla, ko da ɗan kaɗan ne. Annabi ya ce wanda ya dawwama shine alheri, shi yasa Allah ya sa ya zama alheri ga ƙasa baki ɗaya.
Amin, amin. Kasancewar lokacin namu yana kawo goshi, shawara ko bayani na ƙarshe da za ku yi?
Ni shawara ta da kiran da zan yi ga al'umma su ba da aminci su ga wagga gidauniya.
Kuma yanda na gai, su kwantar da hankalinsu, dala guda ba a kashe ba da sanin su ba. Tabbat, tun da muka gai ma mai girma, mai martaba Général, Son Excellence Abdourahamane Tiani, shi yake kula da wanga gidauniyar da aka yi, tunda yanda ya gai yana so 'yan ƙasa su ba da amincinsu, kowa abin da a gare shi, in ilimi ne, in hanya ce, sabon hanya, tunda hanyoyin da muka zana ba su kaɗai ba ne, akwai wasu. Muna nan muna tambayan mutane wasu hanyoyi sun gani ake ƙara samun shigarwa arziki bisa wa gidauniya don ta unhwani 'yan ƙasa. Donc muna kira ga al'umma su kawo tasu gudunmuwa, wanda duk yake iya kawo tashi gudunmuwa, in kuɗi ne, in abinci, in ko mine ne, in ma lokacinka ne ka kawo ka sa, zancen ƙasa ne. Donc muna ma ORTN kuma godiya da sun ka ba mu wanga dama mu zo mu waye ma mutane kai, kuma mu samu mu tsakanin mu 'yan ƙasa mu ba juna fahimta, kuma mu shawarci juna bisa kan wagga tahiyar da muke ta ƙasar tamu. Assalamu alaikum.
Ibe, bayanin ka na ƙarshe.
Bayani na na ƙarshe shine kira, bizo kira ne zani. Kiran da zani kuma ina kira da 'yan ƙasa duka inda kuke. In a Nijar kuke, in a waje kuke, to jama'a muna kira gare ku, muna ƙara kira gare ku, da Allah da Annabi mu kama duka gaba ɗaya. In dala gare ka, in dala 2 gare ka, in abin da ke gare ka, to jama'a, wa'anga da shugaban wa'anga gidauniya bizo mun san su, mun yi aiki da su, mutane ne ƙwararru, ba wani falatin, a'a, mun yi aiki da su, mun san sun iya aikin su. Amma a hidda ma wani zance, a'a, dama mutane ne, shugaban su Hajiya Rakiya, mun san su, mace ce wadda sun iya, ta iya aikin Harka kuɗi aikin ta ne.
harka kuɗi.
Harka tattalin kuɗi, ya ne ake juya kuɗi a maida ta hakan ga dan kuɗi su shigo, aikin su ne. Alhamdulillah, kan mu ji shakkun komi, insha Allahu. Kamar kanda yanzu duka muka faɗi, in dala ta shiga mun san inda za ta shiga, in wani abu ne za a kashe mun san inda za a kashe ta. Da kan mu ji shekaran komi, duk abin da mutum ke iyawa da Allah su yi ƙoƙari a kawo. Kuma zan ba da wani information insha Allah, tun da na gaya muku ɗazu na ce muna nan muna sensibilisation. To mun gani kuma mun ji labarin kowane unguwa, pour ton information, kowane unguwa ana nan ana tattara, ana tattara. Insha Allah in an ƙare za a zo, za mu zo kuma da su, mu zo mu gane ku, kowa ya kawo gudunmuwar shi insha Allah.
To Allah ya sa mu dace. Malama Jamila, bayanin ƙarshe.
Ni babba godiya ta, wannan gwamnati ya ka haɗin kai da 'yan ƙasa. Ya ka haɗin kai sosai ga 'yan ƙasa, mun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Abin da aka so duk bai wakana ba. Kenan sai in ce Allah Ubangiji ya ƙara ma Nigérian danƙon so, mu zama tsintsiya ɗaya maɗarminki ɗaya. Kuma aka ce mun ji mun gani, muna so kuma mu shaida. Kenan ni yau daɗi na guda, Hajiya Rakiya da aka ɗora, mace ce wanda ta san aikinta, ta san yadda take gudanar da kuɗi, dala ta zama dala 20 ko dala ko jika ma. Kenan sun yi babban zaɓe. Ban san ta me, ina jin labarinta bisan aiki, mace ce jaruma. Kenan yanzu abu guda muke so, mutane suke nan, chômage ya yi yawa, a rage. Ka san 'yan ƙasa duk wannan kucece-kucece duk rashin aikin yi ne. Duk in suka samu rashin, zaka ga gari ya tsaya tsaf kamar ba mutane. Shine muke so cikin ƙanƙanin lokaci a samo ma, surtout wanda suke nan suke gwagwarmaya a brigade de veille, a samo musu aikin yi duk yanda ya kamata. In na hannu ne, in na mine ne, shi ma a ƙara bunƙasa shi a lokaci kalilan, kowa ya samu aikin yin shi. Tunda duka ce sont des pères de famille, des mères de famille. Babu wani wanda yake zaman banza, duka mutane ne responsable. Kenan shi dai nake fata Allah ya sa abin ga ya tahi gaba yanda ake so, ko bayan gwamnati ta tahi. Kuma Allah ya sa a gaba ya ba mu gwamnati adili.
Na'am. Malam, bayanin ƙarshe kuma a rufe mana da addu'a.
Kira na ga al'umma, musamman 'yan ƙasa, shine ku yi ƙoƙari ku bai wa Allah ramce.
Na'am.
Wannan sadakar da za ku ba da da gudunmuwar da za ku ba da, ramce ne kuke bai wa Allah. Allah ya ce, "Man zallazi yuqridu Allah qardan hasana." Al'umma, wane ne daga cikinku zai ba Allah ramce, ramce na ƙwarai? Sadda ayan nan ta sauko, akwai wani sahabi da ake kira Sabitu ɗan Dahdah.
Da ya ji ayan nan sai ce, ya Rasulullah, yanzu Allah yana buƙatar ramce gare mu? Ya ce, ƙwarai da gaske Allah yana buƙatar ramce ga bayin shi na kirki, ka ba da dala ya saka maka da aljanna. Ya ce, to ya Rasulullah, ni kuma zan ba Allah ramce, ramcen gona, jardin nake da ita ta dabino. Jardin nan gaba ɗaya na ba Allah ita ramce, ba in na ba shi ita zai bani gidan aljanna? Annabi ya ce, ƙwarai da gaske. Aka ce sadda ya zo masallaci ya ba da wannan zakka, wato wannan ramcen na gonar, matar shi da ɗiyan shi suna cikin jardin in. Sai ya zo cikin jardin in, ɗan dabinon da suka tsinko ya ce, ku aje, daga yau gonan nan ba tamu ba ce, ta Allah ce, mun ba Allah ita. Ne har ya rera baituka da ya ce, hadaki rabbi sublar rashadi ila sabilil khairi wassadadi. Ya ce Allah ya shirye mu ga hanya ta ƙwarai yau, tun da gashi mun ba Allah ramcen gidan, wato gidan gona, Allah zai ba mu wato gidan aljanna ranar kiyama. To shine muna kira ga al'umma, ku ba da wato ramce, ku ciyar, ku ba da sadaka a cikin wannan gidauniya ta alkhairi, wanda duk ya ba da Allah zai riɓanya mishi tun nan duniya, zai riɓanya mishi shi wato riɓi 70, gobe kiyama kuma ya iske 70,000 ranar kiyama wajen Allah. Wannan shine kiranmu daga ƙarshe, kuma muna addu'a Allah ya saukar mana da kwanciyar hankali da rahma da alkhairi da albarka da zaman lafiya a cikin ƙasarmu Nijar. Allah ya albarkace mu. Allah mai girma da ɗaukaka ya tabbatar da mu akan addinin Musulunci. Allah ya ƙara damƙon zumunci da ƙaunar juna tsakaninmu. Allah mai girma da ɗaukaka ya kama ma wa'annan jagorori, ya sa musu albarka. Allah ya ƙarfafe su. Allah mai girma da ɗaukaka ya tsare su da tsarewar shi, ya kare su da karewar shi. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yawmiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك من فضلك العظيم وخيرك العميم يا جواد يا كريم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Masu kallon mu da sauraron mu, da kuma wannan addu'an ne muka kawo ƙarshen wannan muhawara. Da fata Allah maɗaukin sarki zai karɓa muna kuma ya biya muna buƙatunmu na alkhairi, ya tsare muna ƙasar mu, ya tabbatar muna da zaman lafiya, kwanciyar hankali, arziki da wadata. A nan muka kawo ƙarshen wannan muhawara ta yau, sai kuma a wani lokaci na gaba idan mai kowa mai komi ya yarda. Assalamu alaikum.